Bismillahir Rahmanir Rahim. Tiran gini, tiran zane, kashi na uku. Washe gari da farar safiya Alhaji Mudan ya dira gidan Alhaji Umaru shi da ɗan shi Kabiru. Mudan ya dai, lafiya dai ko da wannan safiyar? In ji Alhaji Umaru. Washe haƙoransa ya ce lafiya ƙalau. Dama ɗanka ne ya ce yana son ganawa da matarsa. Ko zai yi ma a yi tariyar daga yau zuwa gobe? Alhaji Umaru ma ya manta da waccan badakalar, kawai tunanin shi matar shi. Da ƙyar ya ce Rauda ba ta nan, ai a asibiti ta kwana sakamakon rashin lafiya. Ban jin za a yi tariyar nan kusa. Alhaji, sai zuwa yaushe kenan? Alhaji Mudan ya faɗa ba tare da ya tambayi jikin Raudar ba ko yi mata addu'a ba. Ku je kawai, zan ga meye mai yiwuwa. Daga nan ya sa kai ya fice daga zauren ya shiga motarsa. Abba, ni fa bana son na rasa Rauda, ka san dai ina son ta kenan ma. Kawai kallon su za mu tsaya yi sai yadda suka yi da mu. Ba ni da iko kenan kan matata. Kawai mu je asibitin mu ɗauko ta mu wuce da ita. Dan ni ban yarda da su ba har uban nata ma. Musamman ma da na ji an ce matar shi Alhajin ta ƙi dawowa saboda wannan auren. Na tabbata zai iya neman a raba auren saboda tashi matar ta koma. Kowa ya san irin son da Alhaji Umaru ke yi wa Hajiya Khadija. Ai ko ƙarya ne, ba su isa ba. Babu wanda ya isa ya sa ni sakin matata. A wannan maganar ma bata taso ba. Kyakkyawan ganin da Alhaji Umaru ya yi shi ya yi sanadin da ya kasa kwantarolin kansa har ya ji shi a ƙasa tim, bai damu da faɗuwar ba ma. Kawai tashin hankalin Khadija da ya gani da Iro suna tsaye suna magana. Bai san maganar me suke ba, kawai ji ya maganar soyayya suke yi. Yayin da ya ji wani abu mai duhu ya toshe masa ganinsa, ya gama kamar sun kusanci juna sosai, kamar za su manne da junansu kishi. Da mugun sauri ya ƙarasa wurin ya finciki hannun Khadija da ƙarfin gaske, wanda har sai da hannunta ya amsa ya bada wani irin ƙara ƙwal ta saki ‘'yar ƙaramar ƙara. A subhanallahi, Umar, menene haka zaka ɓalla ta fa? Kai tsohon najadu munafiki mai kula matan mutane. Matarka ta gida bata ishe ka ba sai da ka biyo min matata kenan. Kenan ma tare kuka haɗa munafurcin ta ta zauna a nan saboda ku fi sakewa ku yi abin da kuka ga dama ko? To ƙaryar ku dukkaninku, wallahi na fi ƙarfin ku. In kuna cin ƙasa ku kiyayi ta shuri, ni nan na fi ƙarfin ku, na wuce tunanin ku wallahi. Ke dai kin yi asara, kin bar mijinki a gida, ƴarki a asibiti, kin zo kin nan kina aikata. Kai, ya isa haka. Wani irin jahilci ke damun ka Umaru? Khadija me zan yi mata? Matarka ce fa, ka dinga natsuwa in kana magana, har yanzu yarinta na damun ka, ko in ce hauka. Ikam zaka ce haka mana tunda yau na kama ku ko? Inna lillahi kawai Khadija ke faɗi saboda azabar raɗaɗin da hannunta ke hanna hawayen azaba ma suka zubo mata. Da alama ya karya ta ko ta yi gocewar ƙashi. Dama ita ga ta kamar ta muguwar siririya ce, tamkar za a ɓalla ƙara. Alhaji fa ido ya rufe, banda bala'i babu abin da yake yi da faɗar maganganun da basu dace ba. Ƙazafi da sharri kala-kala har ta sa 'yan gidan fitowa jin abin da ke faruwa. Ya sa tsofaffin nan sakin kuka suna ta yi a rasa mai rarrashin wani a gurin. Wallahi ki ji tsoron Allah Khadija, haƙƙina sai ya kama ki wallahi. Haba, a kaina ne aka fara soyayya? Kin bi kin tsare ni kin ƙi so na shekara da shekaru, haba. Tun ƙuruciyarmu sai wannan mara mutuncin kike so? To ni ba zan lamanta ba, dole ki so. Bai ƙarasa ba ta ce cikin kuka, an ki a so kaɗan. Ba na son naka kuma ba zan taɓa son ka ba. Ai na gaya maka yadda ka ta gayyara min rayuwa, ni ma sai na ta gayyara taka. Tun da ka shiga tsakanina da farin ciki na, ni ma sai na raba ka da naka. Ba dai ka dage sai ka aure ni ba, ka zauna da ni ba, to ka sani gangar jikina ka aura kawai amma ba ni ba. Shikenan ki je na sake ki saki uku. Sai da ya faɗa ya rufe bakinsa cikin tashin hankali. Idanuwan shi sun yi waje kamar za su faɗo ƙasa. Bai san ya faɗa ba. Wallahi bai san ya furta ba, fushi ne. Azanci ne na ɗan adam, sharrin shi ɗan ne da son zuciya. Kishi ne ya rufe mishi ido, wallahi bai san ya faɗa ba. Tsugunnawa ya ƙasa ya saki salati yana jin hawaye na bin kwancinsa. Inna lillahi kawai kake ji ta ko ina. Shi kansa Alhaji Iro sai da kalmar ta bugi zuciyarsa. Yayin da Khadija ta saki hamdala, hamdala irin ta farin ciki mai ɗauke da natsuwa. Allah na gode maka da ka raba ni da wannan auren. Allah na gode maka da kai min sakayya. Umaru ka je ko don wannan abin da kai na yafe maka, sai dai ka je kai ma daga yau zaka fara ɗanɗana zafi da ɗaci na rashin masoyi. Daga yau zaka san ɗacin raba masoya Rauda da Aliyu. Ka je ko da wannan aka barka an baka aiki. Daga nan sai shigewar ta ɗaki. Da daidai aka watse aka bar Alhaji Umaru da Sambato. Umma na zaune wannan babban tashin hankalin ya riske ta. Ihu ta saki sai kuwa ta faɗi ƙasa sharaf kamar marar rai. Da sauri iya ta fice ta shiga ɓangaren su Aliyu. Ta kirawo shi jikinsa na rawa cikin jallabiya da kuma sanyin zazzaɓi a jikinsa. Ya shiga falon Umman wanda ya lallaɓa abbansa ya barta ta zauna da ƙyar. A mota ya sa ta tare da taimakon iya suka tafi asibiti da ita.
Da gidan Alhaji Umaru asibiti suka zarce. Ko da suka je an ba su sallama da Gwaggo da Raudan na ƙoƙarin harhaɗa kan 'yan kayansu. Suka ji sallama, amsawa suka yi. Nan Rauda ta katari da fuskar mutumin da ta tsana da wani saurayi a bayan shi. Haɗe rai ta yi ta cimur ta tsare gira. Barka da safiya, Gwaggo, ya mai jiki? Jiki alhamdulillah madam, ya gidan, ya iyali? Lafiya lau Gwaggo, Allah ya ƙara afuwa. Na yi kamar ma an sallame ku. I, za mu tafi, muna jiran mota ne. Mu je mu sauke ki Gwaggo. Rauda dai muna ganin tare za mu wuce da ita dan an kammala komai har inda za ta zauna ma. Kallon sheƙeƙe Gwaggo ta bi su da shi, ta saki baki kamun ta ce, saboda an ce muku Rauda ba ta da gata ko me? To ku saurare ni da kyau, wannan auren ma mu ba mu yarda da shi ba, kuma ba za mu bari a cuci 'yarmu ba, saboda haka ku fita ku ba mu guri. Sanyi Rauda ta ji ya saukar mata a ranta, ta ce, ka yi gaggawar sallama ta, don wallahi wallahi ka yarda na shiga gidanka sunanka wulaƙantacce, don wallahi sai na ci maka mutunci ta uwa ta uba, wallahi ka yi wa kanka adalci ka rabu da ni. Ni ai na fi ƙarfinka, me zan yi da kai ƙazami wawa, me ka iya banda ban mata da sheken zuƙe-zuƙe, ai na san komai a kanka, shi ma abban dan bai sani ba ne. Rauda, amarya da ke an ɗaura kuma babu uban da ya isa ya warware sa, in dai ni ne mai igiyar to ba zan saki ba, sai dai na sake tankewa ko dan na nuna miki matsayinki. Kai ban isa shashanci, kai ban son shashanci, wuce mu je. Da kanmu za mu je mu ɗauko ta daga gidan uban nata kuma ta zauna da kai kamar yadda aka yi wa uwarta haka za a yi mata. Daga nan suka fice. Hakika kiran mahaifiyarta da aka yi ya ɓata mata rai, kuma tana ji a jikinta da akwai babban ƙalubale da ke tunkaro ahalinsu gaba ɗaya. Shin wai ma me ya haddasa wannan gabar? Me ya haddasa wannan tsananin ƙiyayya tsakanin iyayensu bayan su babu ruwansu, gashi su ta shafe su? Kawai sai ta tsinci kanta da sakin kuka sosai mai tsima zuciya. Gwaggo ke rarrashinta da bata baki har Ilyas ya zo ya tafi da su. Ke Zulai, ki faɗa min ƙarya kike yi ko? Ki gaya min ƙarya ne auren DJ na nan daram da Umar? Uwar ɗaki na, dama zan iya ce miki ƙarya ne. Dama zan iya ce miki ƙarya ne, sai dai kash ba zan iya ƙaryatawa ba. Hakan ne abin da kika ji, tabbas Alhaji Umar ya yi shirme da gaggawar sakin Hajiya Khadija, saki kuma irin wanda babu gyara a cikinsa, wato saki uku rus a lokaci guda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku ni Firdausi, shikenan tawa ta ƙare. Shikenan na rabu da mijina, wayyo Allah kai tona, amma Allah ya kwashe wa Umaru albarka. Amin. Wannan mutumin ya cuce ni, ya ci amana ta. Irin sakayar da zai min kenan, shikenan babu makawa burin Iro zai cika. Dije ta shigo gidana ta gama. A'a uwar ɗakina, akwai mafita. Insha Allah zan nema miki mafita, kawai ki wartsake, ki koma gida sai mu san na yi. Zulai, Zulai, anya ko kin jiyo daidai? Na taɓa kawo miki labarin ƙanzon kurege ne? Ta ko haɗa kai da gwiwa ta saki wani irin kuka, tana shashsheka tamkar wadda aka ce an kashe wani nata ko wani ya mutu. Aliyu ya shigo ɗakin ya ganta a wannan yanayi, ya zauna a gefenta sannan ya ce, Umma, dan Allah menene yake damun ki wanda ya sa jinin ki wannan mugun hawa har kina ƙoƙarin shiga mataki na samun stock? Ba dan Allah ya kiyaye ba, ai shikenan sai dai wata baki ba. Harara ta sakar mashi ta tsaki idan ta jajar da su ta ce, ai gwara mutuwa ta da in kishi da Khadija. Kai Umma, ta ya zaki yi da kishi da mami bayan tana gidanta? Munafikin yaro kawai, ai duk kuka jawo mana wannan musiba. Gashi nan saboda ku auren Khadija ya mutu shikenan, ni kuma barazana ta ta fito dan na sani ƙarshen alewa ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami aurenta ya mutu yaushe? Tsaki ta saki. Ba ta tashin hankalin da uwarka zaka tsinci kanta kake ba ko? Ta waccan muguwar matar mai baƙar aniya kake ko? To ka sani ko ni ko Khadija wallahi, in ji Umma. Umma, ni babu ruwana cikin faɗan ku ko rashin fahimtar ku ke da mami. Kawai abin da na sani shine dukkaninku ba zan ɗauki ɗaya in bar ɗaya ba, saboda kuɗin iyaye kuke a gurina, ke kika kawo ni duniya. Abban mu kuma ba shi da wata ƴar uwa ko ɗan uwa da ta wuce mami, daga shi sai ita ahalinsu. To kan me za ku dinga wata iriyar gaba mara amfani ko nasaba? Ni dai gaskiya ku daina wannan abin. Ya isa haka. Gashi nan ya shafe mu saboda ku, ni da Rauda mun rasa junanmu. Wai shin Umma, wannan wace iriyar gaba ce haka? Me ya faru wanda ya tarwatsa kwanciyar hankalinku duk ku huɗun, da ke da Abba da Mami da kuma Abba Rauda? Me ya faru? Me ya sa kuka watsar da amintarku da na ji ana faɗar kun yi ta a ƙuruciyarku? Kai ta faɗa a tsawace, ka yi min shiru shashashen yaro kawai. Ko Rauda ita ce mace ta ƙarshe da ta rage a duniya, wallahi ba za ka aure ta ba. Ka ji na rantse maka na tsana ahalin Khadija, na tsani duk wani abu da ya fito daga gun Khadija, balle kuma gudan jininta. Ni ma kin tsane ni kenan ko Firdausi, tunda abin da ya Khadija shi ya yi ni, shi ya Ibrahim. Dan da mahaifiyata da mahaifiyar Khadija nono ɗaya suka sha, Haka da mahaifina da mahaifinta nono ɗaya suka sha. Kin ga kuwa ahalinmu ɗaya, jininmu ɗaya, sannan kuma mu biyu rak mu ne ƴan uwan juna, in ji abbansa Aliyu. Shiru ta kasa cewa komai, ranta banda suya babu abin da yake yi da jin wani irin zazzafin kishi na gididdibarta. Aliyu, ka je ka yi sabgar gabanka, wannan maganar ba taka bace ba, ka je ka yi ta'adda kuma ka fara shirin komawa makaranta. Ban san zaman me kake yi ba har yanzu, tunda dai ba hutu kuke yi ba. Abba, yanzu shikenan na rasa Rauda? Ya tambayi mahaifinsa yana jin hawaye na bin kuncinsa. Dafa kafaɗarsa ya sannan ya ce mashi, kai namiji ne kuma ba a san namiji da ragwantaka ba. Ka yi ta addu'a kawai, shine abin da zan gaya maka. Ka sani duk abin da Allah ya rubuta wa bayan shi akwai dalilinsa, sannan in ya ce ya amince babu wanda ya isa ya ce ba haka ba ne ba. Inda rabon kai da Rauda za ku kasance tare, za ku kasance, domin kuwa tun ran gini tun ran zane babu wanda ya isa ya hana in Allah ya yi Rauda matarka ce. Ni na yi maka alƙawari zan tsaya maka har sai ka same ta, zan ga waye zai shiga tsakani, ya faɗa yana kallon umman da ke zabgawa Aliyu da shi kansa harara. Shikenan Abba, na gode, Allah ya ƙara lafiya. Daga nan ya fita daga falon. Wallahi auren Khadija shine kuskure na ƙarshe da za ka yi a rayuwarka, domin ko muddin ta shigo mini gida sai kun yi mamakin abin da zan aikata mata. Wallahi sai na yi ajalinta. Allah ya shirye ki. Kawai abin da Abban ya faɗa kenan ya shige cikin ɗaki. Yana ji ta saki kuka, sai dai bai kula ta ba. Da gudu ta shiga gidan kakannin nata tana kuka. Ɗakin mamin sa shige ta faɗa kanta tana kuka. Maman ma bata hana ta ba, sai da ta gaji dan kanta. Kukan ya ishe ta dan kanta tukunna ta daina. Ta tsagaita sai shishsheka kawai take yi tana ajiyar zuciya. Shafa bayan ta mamin ke yi tana rarrashin ta, ita ma zuciyarta ta yi mata wani irin nauyi da kuma ƙara tsanar Alhaji Umaru a ranta, domin ko duk wani abu da ya rugurza mata farin cikinta tun daga ƙuruciyarta har zuwa yanzu Alhaji Umaru ne sila. Shine Ummul aba'isan duk wata fitina da ɓacin rai a rayuwarsu. Gashi yanzu ya shafi ɗiyarta wadda take so sosai cikin yaranta. Kukan da ya zo mata ta danne, ba ta sa Rauda ta ga gazawarta, ba ta sa Rauda ta ga ƙarayarta, don ita mutum ce mai dakiya da ɗauke kai game da haƙuri da biyayya. Umma, ki yafe min saboda ni auren ki ya mutu, ki yafe min. Kul kar ka kuma ji ba saboda ke ne ba. Daman can Allah ya rubuta ƙarshen zaman kenan. Kar ki damu, ke kin san na fi kowa son rabuwa da mahaifinki. Damuwa ta ɗaya auren da ya shammace ni yayi miki shine damuwata, don na san illar zama da wanda baka so a rayuwarka. Ban san yadda zan yi ba, ba zan iya raba auren ku ba, amma zan yi miki addu'a Allah ya baki haƙuri kuma ki yi wa mahaifinki biyayya kamar yadda na yi wa mahaifina. Ina son ki yi ta addu'a Allah zai shige miki gaba. Mami, shikenan a rabu da ya Aliyu kenan? Shikenan in yarda in zauna da Kabiru? Shikenan Umma, ni ma rayuwa ta haƙunci za ta ƙare da zama da wanda bana so? Babu abin da ya iya yi min mami. Haƙuri kawai shine abin da zan iya cewa ki. Daga haka babu ƙari babu rage, ki yi haƙuri. Ki yi wa mahaifinki biyayya, za ki ga ribar biyayya, domin ko komai daranki sai ya kai ki ɗakin aurenki. Kin ga kuwa miƙa kan kawai shine yafi maki. Inna lillahi, na shiga uku, na lalace. Wayyo Allah na, bana son shi wallahi bana son shi, kuma ba zan zauna da shi ba, zan je gidansa, amma ina muku albashir da cewa gawata za a dawo muku da ita don zuciyata za ta buga. Kukan da mamin ke dannewa shine ya sako mata, ta rungume ‘yarta da kyau kamar za a ƙwace mata ita, sannan ta ce, ni ma na faɗi haka sai dai ban mutum ba, amma na sha wahalar jinyar zuciya, gashi na samu rabon ku ke da Rabi'a. Ki yi haƙuri, ku nake gani nake jin sanyi a raina, ki daina faɗar kalmar mutuwa. Shikenan mami, amma ni na sani sai dai ko ni ko Kabiru. Kallo kawai mami Dija ta bi ‘yarta da shi, tana waswasi akan abin da za ta iya aikatawa. Daga waje suka jiyo sallama Alhaji Umaru, kallon juna suka yi suka kasa cewa komai. Da wacce kuma ya zo, in ji Gwaggo Fatu. Fitowar su ke da wuya suka gan shi a tsakar gidan duk yayi wani iri da shi kamar wani wanda ya jima yana cuta. Ƙila ma bai yi wanka ba, an ce da ɗa da uba sai Allah. Tunan Rauda ta ji tausayin mahaifinta ya kama ta, don kuwa ta san waye mahaifinta kan mahaifiyarta. Masifaffen so yake yi mata irin wanda bata san adadinsa ba, balle kuma nasu ya kai wanda abbanta ke yi wa maminsu ba. Hawaye ne suka zubo mata. Damuwar mahaifinta ce ta mantar da ita tata damuwar. Gaban mami ya ƙarasa jikinsa na rawa, tsimin so da ƙauna ya tashi. Ganinta ta yi mishi wani irin kyau. Ganinta ta yi mishi wani irin kyau sai ya ji kamar ya rungumo ta a jikinsa. Khadija tuna, ki yi wa Allah, ki yi wa manzon Allah. Ki koma gidana ki dawo mu yi zaman mu, kin ji? Zan sa a soke auren Rauda da Kabiran. Ni dai ki yi wa Allah ki dawo gidana. Wani irin kallo take bin sa da shi, fuskar ta a murtuke ta ce, a sahun jahilai na nawa kake ne? Ka taɓa ganin inda aka yi saki uku aka koma? Ko ka manta sakin wulaƙancin da ka yi min?
Auren Rauda da ka ɗaura damuwar ka ce, ka soke ko kar ka soke, oho, kai ka sani. Ni dai ba zan koma gidanka ba, don kuwa babu aure a tsakanina da kai sai mutunci in an so da kuma darajar 'ya'ya. In ko kaga na koma gidanka, to aure na na fito. Rintsa idanuwan shi ya ji wani abu ya cikar masa zuciya kamar mashi, ya ji ɓacin rai ya harzuƙo shi, daman shi mutum ne wanda bai iya controlling ɗin kansa ba. Ke Rauda, na baki minti 5 ki shiga ki ɗauko duk wani abu naki ki fito mu tafi, zan kai ki ɗakin mijinki. Yanda ya haɗe ran shi ya ba su mamaki kamar ba wanda ya gama lallami yanzu ba. Abba, dan Allah ka yi min rai. Bai bar ta ƙarasa ba ya katse ta. Ke kar ki sake ki yi min zancen banza da wofi. Ki shiga ki ɗauko kayanki ki taho mu tafi. Wallahi idan baki tafi kin yadda nake so ba Rauda, wallahi sai na tsine maki, sai na yafe ki duniya da lahira, sai na yi miki baki irin wanda zaki ɗaiɗaice a rayuwarki. Saboda haka zaɓi ya rage naki. Jin abin da ya faɗa ya firgita duk wani mahaluki da ke wajen. Cike da ɓacin rai da dakiyar zuciya mami ta daka mata tsawa. Don ubanki ba kya ji ne? Nan ɗin da kike son ki zauna gidan ubanki ne? Ko dole sai kin zauna a nan ɗin? Wuce ki ɗauko kayanki ki bar mana gida, gidan shi uban naki shine gatanki. Ni dai da kika ganni nan, nan ne dole na ba ke ba. Da wanne za ta ji? Kun sa yarinya a gaba kun hana ta sakat. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Yabba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.